بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. وبعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaban karatunmu na wannan daura mai albarka, daura muqaddimar Shatibiyya, wanda a rana ta uku kenan, karatu na biyu a cikin wannan daura. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da kusa ga daidai, kurakurai kuma Allah ya shafe. A jiya mun tsaya ƙarshen darasi na mabadi'ul asharati li ilmi al-qira'at, abubuwa guda 10 waɗanda yake da kyawun mutum mai neman ilimin qira'at ya san su. Za mu tashi akan nuzulul Qur'an ala sab'ati ahruf. Nuzulul Qur'an ala sab'ati ahruf, an saukar da Alqur'ani akan harufa guda bakwai. Asalin wannan hadisai guda biyu waɗanda suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko wanda Imam Muslim ya ruwaito shi daga Ubay bin Ka'ab, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wani wurin shaƙatawa tasa yana zaune, sai mala'ika Jibril ya zo mashi ya ce mashi, Allah ya umarci ka da karanta ma al'ummarka Alƙur'ani akan harafi ƙwara ɗaya. Sai ya ce, ina neman rangwamen Allah da gafararsa, al'ummata ba za su iya karanta Alƙur'ani da harafi ƙwara ɗaya ba. Haka mala'ika Jibril ya dinga zuwa, ya dinga zuwa, har ya kai ga zuwa na huɗu, wanda ya ce, to Allah ya ce al'umma ka su karanta Alƙur'ani akan harufa guda bakwai, duk wanda suna karanta akan shi sun yi daidai. Wannan shine hadisi na farko. Hadisi na biyu kuma hadisi Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wanda Bukhari da Muslim ya rawaito shi. Hisham bin Hakim yana ba da sallah, yana karanta Suratul Furqan da wasu harufa waɗanda shi Umar ibn al-Khattab ba haka nan manzan Allah ya karantar da shi su ba. Sayyidina Umar ya ce, Sayyidina Umar ka ba da wannan labarin da bakin shi, ya ce hanna so in shakure shi cikin sallar nan, saboda ma'ana na je na karanta Alƙur'ani da wasu harufa waɗanda ban san da su ba, amma dai kuma sai na ƙyale shi. Sun ɗan yi hankuri sai da an ƙara karatun, ana ƙarewa sai ce fala babtu bi ridaihi. Gashi mai ƙarfi ne, ce sai na haɗa shi da mayafin shi na makare shi, ya kuma dinga ja ne har zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi bai san abin da yayi ba, duk da ya tambaye shi ya ce mashi, wa ya karantar da kai wayannan wannan karatun da kana karantawa a cikin sallah? Sace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sace kazabta, kai ƙarya. Manzon Allah ya karanta da Suratul Furqan ba irin kayan da na ji kana karanta ta a cikin sallah ba. Sai jashi sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa, manzon Allah ya ce, arsilhu ya Umar, saka shi mana. Me ke faruwa? Ya ce yana riya cewa ya karanta Suratul Furqan da wasu harufa wayanda ni ba karanta da ni su, kuma sai ya ce mini kai ka koyar da shi su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Hisham bin Hakim ya ce karanta Qur'anin. Sai da Umar ya ce Hisham ya saka karanta Alqur'ani Suratul Furqan irin kamar yadda ya karanta dazu muna sallah. Sai manzo Allah ya ce mashi, haka za unzilat. Ai sai na Umar, yadda kaje karanta haka an ka saukar da Alqur'ani. Sai ce kai ma iqra ya Umar. Shi kuma sai na Umar shi ma ya karanta da irin yadda manzon Allah ya koyar da shi, ba irin da Hisham ya karanta ba. Yana karewa sai manzon Allah ce kai ma haka za unzilat, kai ma haka aka saukar da Alqur'ani din. Saboda haka kowa ya karanta kamar yadda aka koyar da shi. Wannan su hadisan guda biyu suna tabbatar da cewa tabbas an saukar da Alqur'ani akan wayannan haruffan guda bakwai. Sai dai menene ake nufi da haruffan guda bakwai? Malamai sun yi maganganu da dama. Wasu sun ce yare ne, wasu sun ce lahaja ce, wasu sun ce kaza ne. Sun dai maganganu da dama kusan 40 da wani abu akan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi da cewa unzila alqur'anu ala sab'ati ahruf. Ƙarshe Imam Razi shi ya fitar da wasu fuskoki waɗanda yake ganin cewa tabbas Alƙur'ani ba zai wuce waɗannan fuskokin guda bakwai ba, waɗanda su ne dukkan a saban da ake samun su a cikinsu. Shi ne ce daga cikinsu akwai Ikhtilaf al-asma'i fil ifradi wat tathniyati wal jam'i wat tadhkiri wat ta'anis. Shine a cikin Alqur'ani ana samun wasu gurare waɗanda in wani makaranci ya zo ɓangaren sunaye ne, wani in ya zo sai karanta da abu akan suna ɗaya, wani kuma in ya zo sai karanta da biyu. Misali, baina akhawaykum, wani sai ce baina ikhwatikum, wal jam'i kenan, shi wani sai karanta da jam'i. Akhawaykum, yan uwa guda biyu kenan, wani sai ce kuma ikhwatikum, baina ikhwatikum, tsakanin yan uwanku da yawa kenan. Wani kuma ya karanta da siga ta mace, wani kuma ya karanta da siga ta namiji. Yace wannan shine ake samun saɓani na farko kenan fil asma'i, ikhtilaf al asma' fil ifradi wal jam'i wat tadhkir wat ta'anis na farko kenan. Ya kawo misali kamar da wani zai karanta wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, miskin, miskini kwara guda ko, wani kuma sai ce fidyatu ta'amu masakin, sai ce masakin da jami'i. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine ce ikhtilaf tasrif al-af'al min madin wa mudari'in wa amrin, sassaban da ake samu kuma wani tasrifin fi'ili, wani ya ce qala rabbi, qala rabbi, wani sai ce qur rabbi, qala rabbi ya'lamu al-qawla, wani sai ce qur rabbi ya'lamu al-qawla. Wanga ya ce qala da siga ta fi'ili madi, wannan kuma ce qur rabbi da siga ta fi'ili amri. Yace wannan shine fuska ta biyu. Kamar yanzu nan wurin mun samu harafi kwara biyu kenan, aka ce unzila qur'anu ala sab'ati harfin, to yanzu mun samu harafi guda biyu. Harafi na farko shine saban da ake samu can wurin ikhtilaf al-asma, harafi na biyu kuma shine wanda ake samu kuma wurin tasrif al-af'al. Na uku ya ce shine ikhtilaf wujuhul i'rab, inda ake samu kuma saɓani na wujuhul i'rab. Wanga ce wala tas'al an ashabil jahim, wannan kuma ce wala tus'alu an ashabil jahim. Tas'al fi'ili na nahayi kenan, kakka tambaya. Wala tus'alu, ba a tambaya, an ashabil jahim. Wani karanta da siga ta mabni lil ma'lum, wani kuma karanta mabni lil majhul. Shine wannan. Kuma na huɗu kuma shine ikhtilafu bin naqs wa ziyada, samun da ake na sabanin wani ya ƙara kalma, wani kuma sai ya rage ta. Wani na cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wasari'u da wawan, wani kuma sai ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Wani ce wallazina takhadhu masjidan diraran, wani sai ce allazina takhadhu masjidan dirara. Wani kenan ya sa, wani ya ƙara, wani kuma ya rage. Kawai harafi na huɗu kenan. Na biyar ce al-ikhtilaf bit taqdim wa ta'khir, saban da ake samu wurin gabatar da wata kalma da kuma jinkirtar da wata kalma. Wani ya jinkirtar da ita ya kawo ta gaba, wani kuma sai kawo ta farko. Misali ya kawo fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu, wani kuma sai ya ce wa qutilu wa qatalu, sai ya juya su. Wani na cewa khitamuhu misk, khitamuhu kha ta alif mim ha, wani kuma sai ce khatamuhu misk, kha alif ta mim ha. Duk harufan ne, amma wanga ya juya sunan kuma ya juya sunan wurin. Wannan shine kawai harafi a na biyar. Shi da kuma ce al-ikhtilaf bil ibdal, saban da ake samu kuma wurin canza kalma. Wani ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, wani sai ce hunalika tatlu kullu nafsin, tatlu wanga ya sa ta'un guda biyu, wannan kuma sai sa ba'un, kamar mun samu harafi guda shida kenan. Na bakwai sai ce al-ikhtilaf fil lahajat, kuma saban da ake samu wurin al-lahajat kal fatah wal imala. Wani ya ce al-a'la, wani ya ce al-a'li. Wal idgham wal izhar. Wal idgham, wannan in idghami ga kalma ko ga wani harafi, akwai idghami ya kasu ila qasamin shatta. Wannan cewa akhadtu yayi izharin zalim, wani kuma su ce akhadtu. An gane? Wannan na ce misali man ya'mal, wani kuma su ce may ya'mal. An fahimta? Wal izhar, wannan izhari, wani kuma sai zo ikhfa'i. Misali na cewa ma an ghadaqa, wani kuma sai ce ma an ghadaqa, sai ikhfa'i. Wa tashil, wani ya ce a'jamiyun, wani ya ce a'jamiyun, wani kuma ce a'jamiyun, wani kuma ce a'jamiyun, wani tahqiqi, wani tashili. Wa tafkhim wa tarqiq, wannan tafkhimin wata kalma, misali kiraman katibin, wani sai ce kiraman katibin, khayran yara, wani sai ce khayran yara.
Wannan ce shine ikhtilafi na al-lahajat. Wannan kuma shine abin da shahi unzila al-Qur'an ala sab'ati ahruf. Wancan harufan guda biyu, wancan hadisan guda biyu suna tabbatar da an saukar da Alqur'ani akan harufa guda bakwai. Wannan kuma abin da muka kawo shine ƙarshen abin da malamai suke ganin cewa nan ne dukkan ijtihadin zai tsayawa akan abin da shahi cewa an saukar da Qur'ani akan harufa guda bakwai. To da yake lokacin ijtihadi ya riga ya wuce, don ni da yana cikin wancan da suka ga ƙoƙarin da ni sai in tsaya cikin wayan ga wurin allahajat daga gaskiya da al-lugha. Na yi tsayawa wurin masu lugha da allahajat, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da kowane mutum da irin kala harshen da yake ji. Kuma idan ban mance ba, a marhala ta biyu a wurin marahil na shat ilmin qira'at, mun ji Sayyidina Usman bin Affan yakan tura kowane makaranci a garin da ya tura shi da Qur'ani kwatankwacin irin yadda mutanen wannan garin za su gane abin da ake karanta musu. Manzo Allah ko larabci ka zo kana yi, zai magana da kai ne da irin yadda kake magana. Shi manzon Allah ya iya Zamfaranci, ya iya Sakwatanci, ya iya Kananci, duk yadda ka zo mashi da irin wannan yaren za ka zo mashi. In ka zo da ce mai e, ya iya. In ka zo da ce mashi i, ya iya. In ka zo da ce mashi au, ya iya. Don haka duk sahabbai in sun zo suna yin magana, ya yi magana da irin lahajarsu. Wani sahabi ya zo ya tambaye shi, shin ko wani abun so ne idan mutum na azumi, yana cikin halin tahiya kuma sai ɗauki azumi? To dai zo larabci ya mashi abin da ce mashi, ya Rasulullah, hal minan birrin siyamin fim safar? Hal minan birrin siyamin fim safar? Su alhaja su ba su da lamul kamari ta wal shamsiya, suna mayar tamimun ne kawai. Sai manzo Allah ce mashi, laysa minan birrin siyamin fim safar. Sai tashi ta ya ce, sai da ta yasa suka ce, to wallahi ba magana abin da ya ce maka ba, kai magana abin da ka ce mashi ba. Sai ce abin da ya ce, hal min albirri as-siyam fi safari? Sai ce shi laysa min albirri as-siyam fi safar. Wannan shine hal min albirri siyamin fi safar? Yace laysa min albirri siyamin fi safar. To kina idan mun kalli haka cewa lahaja tana tasiri sosai a nan gurin. Kuma da za ka samu wasu littattafai, misali yanzu da za ka samu littafin Suyuɗi wannan na Jalalaini, za a ga wasu hashishe gefe, in ya kawo ga wata kalma sai zo ƙasa sai ce maka an karanta wannan kalma ce bilughati Huzail ko bilughati Quraish ko bilughati Kinana ko bilughati Hawazin. Duk za ka ƙasa yana rubuta ka in an zo, saboda gaba ɗaya Qur'ani ba asalin larabcin yare guda ba ne. Da asali akan Qurayshawa an ka saukar da shi, akan yaren Qurayshawa, yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ana samun wannan canjan kalmomi din, sai zama sai ana cakudawa da kalma wanda kowa in ya ji an kawo gare shi zai gane abin da ake nufi a nan gurin. An fahimta? To wannan shine babban dai muhimmancin saukar da Qur'ani kan wayannan lahajat din ko kuma wayannan huruf din, shine don Allah subhanahu wataala ya sawwaka alqur'ani, karanta shi gare mu da kuma yin aiki da shi. Larabawan da aka sauka da alƙur'anin da yarensu, to yaren nasu ya sha bamban, ba yaren su kala guda ba ne. Larabci ne, amma kamar nan ka san mu yanzu Hausawa ne, a cikin ma Najeriya Hausan ma kala kala ce. Yanzu akwai inda in ka je Kano ka yi magana sai ka kare wani sai ce to Allah ne ya ce haka gama abin da ka faɗi. Don yanzu na wani baka ne zo wurin ga muhadarat, wala kila haya tashi abin da zai samu gare ne dan kaɗan ne wanda zai amfana da shi. Don kila haya kare ban faɗi kalmomin da ya kamata a ce shi ya gane da yare ne ba a cikin ma Najeriya. To ba da ce misali ka je Ghana, ka je Niger, ka je ina, duk zaka ji bambancin Hausa ɗin. To haka su ma Larabawa suke. To wannan shine unzila Qur'an ala sab'ati ahruf bil ikhtisar. Abu na gaba shine alqurra'u sab'a wa ruwatuhum wa turuquhum. Qurra'u guda bakwai ne, a kamar yanda shi ƙa'ida shi ta farko kenan wanda Imam Shatibi ya ɗauka, ya ce fa minhum budurun sab'a. Qurra'u guda bakwai ya ɗauka. Don haka daga cikinsu su ne waɗanda ya ɗauki Nafi'ul Madani, ya ɗauki Ibn Kafir al-Makki, ya ɗauki Abu Amr al-Basri, ya ɗauki Ibn Amir al-Shami, ya ɗauki Asim al-Kufi, ya ɗauki Hamza shi ma al-Kufi, ya ɗauki al-Kisai shi ma al-Kufi. Tare da kowanne daga cikin waɗannan akwai ruwatu guda biyu.
Don haka za mu ga muna da ƙira'a bakwai, riwaya 14. Don haka idan ka karance Shatibiya, ka iya ƙira'a bakwai, riwaya 12, 14, domin kowane ƙari'i yana da rawai guda ɗaya. In ka zo ga ƙari'i na Imamu Nafi, yana da Ƙalun da Warshu. In ka zo wurin Ibn Kasir, yana da Albazzi da Ƙumbul. In ka zo wurin Abu Amr, yana da Hafsat Duri, yana da Asusi. In ka je wurin Ibn Amir, yana da Hisham da Ibn Zakwan. In ka je wurin Asim, yana da Shu'ba da Hafsu. In ka je wurin Hamza Al-Kufi, yana da Khalaf, yana da Khallad. In ka je wurin Aliyu Kisa'i, yana da Abul Harith da kuma Hafsat Duri. Wannan Hafsat Duri shi dai ne wancan na wurin Abu Amr. An gane? Saboda haka shi Hafsat Duri riwaya biyu gare shi, da ta wurin Abu Amr, ta wurin kuma Kisa'i. Durƙudin su kuma kowanne daga cikin suna da ɗariƙa shi ma ƙwara ɗaya a nan ɓangaren Shatibiya. Don haka za ka kana da ƙira'a bakwai, kana da riwaya 14, kana da kuma ɗariƙa 14. Misali, in ka ɗauki Imamu Nafi', za ka ɗauki Ƙalun da Warsh. Ƙalun yana da ɗariƙa Abu Nashit ta nan ɓangaren ƙira'a, ɓangaren Shatibiya. Shi kuma Warshu yana da ɗariƙar Yusuf al-Azraq. Saboda haka idan kana karatu ta ɓangaren Shatibiya, ka ɗauki ƙira Imamu Nafi', to wa'annan su ne ruwatu ɗinka, kuma wa'annan su ne turuƙu ɗinka. Ƙari'inka na Madina, Imamu Nafi' shi ne ƙari'i. Rawai ɗin shi guda biyu su ne Ƙalun da Warshu. Ɗurkuɗin kowanne daga cikinsu, ɗariƙa kowanne ɗaya gare shi a ɓangaren Shatibiya. Ƙalun na ɗariƙa Abi Nashit, Warshu kuma yana ɗariƙa Yusuf al-Azraq. Ga sunan wurin, za ku bi su ɗaya bayan ɗaya. Wannan kuma shine an san sunayen, za mu ji kuma mu yi can a gaba. Alfarqu bainal qira'ati war riwayati wat turuq. Mun ji cewa akwai qari'i, akwai rawi, sannan kuma akwai ɗariƙa kowane ƙari'i da rawi. Na'am, nan sai muka ƙara da al-khilaf al-wajib wal jaiz. Me ake ce ma qira'a? Abin da ake ce ma qira'a, duk abin da an ka jingina zuwa ga wanda ya karɓo daga asalin asalinta, shi ake ce ma qira'a. Qira'a shi ana jingina ta ga wanda ya karɓo ta daga asalinta. An fahimta? Za mu zo mu ji bayan nan gaba. Riwaya kuma ana ce mata riwaya ana abin da an ka jingina ga wanda ya an so ga wanda ya an so ga asalinta. An gane? Ɗalibi ga malamin shi, malami ga malamin shi. To shi yanzu kai sai ka ɗauka cewa malaminka shi ne ƙari'i, kai kuma kai ne rawai yanzu. Ɗalibinka shi ne ɗariƙa da za a bi a je wurin malaminka. An fahimta? Ɗariƙa ita kuma shi ne abinda an ka jingina zuwa ga wanda an so ga wanda an so ga malamin shi, ɗalibin da an so ga ɗalibin da an so ga malami ne. Misali, za mu ce ƙira Imamu Nafi', ƙira'at Imamu Nafi', riwayat Imamu Warsh, ɗariƙa ta Yusuf al-Azraq. An fahimta? Saboda haka idan ka ce kana karatu ɓangaren Shatibiya ga mahazuwa musabaqa, da za a tambaye ka bi ayi riwayatin taqra, sai ka ce bi riwayati Warshin an Nafi'. To a yanzu da ke an riga an ci gaba, an ma san ana canja riwaya kuma ana canza. Ko da ka ce bi riwayati Warshin an Nafi', abinda da yanzu aka tambaya, zaka ja badal ko ba za ka ja ba? To yanzu an gano, sai a tambaye ka min ayyi tariqa. Na haka in ka ce min tariqi Shatibiya, to amma san ba sai ka ce Yusuf al-Azraq ba. In kuma ka ce min tariqi Yusuf al-Azraq, ba sai ka ce kuma tariqi Shatibiya ba. Kamar yadda ka ce min tariqi Tayyibatin Nashr, to ba sai ka ce min tariqi al-Asbihani ba. In ka ce tariqi al-Asbihani, Tayyiba ce, ka hita cikin Shatibiya. In ka ce Tayyiba kuma, Asbihani ko wani shi, domin can in ka koma can wurin Warshun, ɗariƙa huɗu gare shi, na ɗaya gare shi, amma in kai can wurin huɗu gare shi. Don haka idan kuma cikin Tayyiba za ka kana da ƙira'a 10, ƙira'a 10, riwaya 14, ɗariƙa 80, don kowane cikinsu ɗariƙa huɗu huɗu gare shi. To wannan shine kuma bambanci tsakanin ƙira'a da riwaya da ɗariƙa. Ɗariƙa ita za ta kai ka zuwa ga riwaya, riwaya ita za ta kai ka zuwa ga ƙira'a. An gane? Don da ka zo misali Kana karatu, to duk fuskar da kake ma wannan karatun naka za mu kalli cewa ya kace tun farko kake yi. Idan ka ce kaza kake yi, to da wannan abin za a yi maka hukunci. Sanda ka ce kana ɗariƙar Asbihani misali, ka sharibiya kenan, to da mun ji da ka ce ya ayyuhal ladina amanu, sai a madanja. Don mi? Ba ɗariƙa shi bace wannan, warshin ne, amma kuma ba ɗariƙa shi bace. Amma in ka ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru, za mu ƙyale ka, mu ji tamun ana haka ana jabi din. Kana kai wani can wurin kuma sai ka ce innal ladina amanu, sai kuma ai madanja. Don me? Can ai ka ce amanu, ka jaja biyu na wasu, kuma ya an kai nan kun ka jaja huɗu, za ka dole sai kai ta soya. Wallafazu fi nazirihi ka mithlihi. An fahimta? To wannan shine qira'a, kuma shine riwaya, kuma shine tariqa. Wane ne qari? Wane ne muqri? Ka tsaya ka ji don Allah, kana ciki ko ka hita ko baka ma shigo ba? Ka taba shiga ka hita ko dai baka ma shigo ba, yanzu kake buƙatar ka shigo? Yace abin da ake ce maqari shine wanda ya hada alqur'ani hifzan, wanda ya harce alqur'ani an zahari qalbin. Shine in kana son a kira ka sunan qari, to ya zamo ka haddace alqur'ani min al-fatihati ila an-nas, sannan kuma hifzan mutqinan, hadda ingantacciya. Sai ce to walahu thalathu maratib. Idan ma ka kaga haka din, ka haddace qur'anin kuma hadda ingantacciyar ta wadda ko kwana haka an ka tashi ta sun mu zo mu yi musaffa, kana tashi a ta 60 da kai lahiya lau. Kai haka nan din, mataki uku gare ka. Bari ka ji kai in kana da wannan haddat ka shiga ciki. Al-mubtadi'u, dan ula JJC, wanda yanzu ya fara shigo, yanzu shigo cikin harkat, shine al-mubtadi'u ko. Wane ne shi? Yace huwa alladhi tafarrada bi thalathi riwayat. Tafarrada bi thalathi riwayat. Wannan yanzu shi ya san riwaya uku, ya iya Hafsu, ya iya Warshu, ya iya Qalun. Kuma duk da ka hada su dai, ya zama ka da iya riwaya uku usulan wa farshan, ka san tajwidin ta, kuma ka san dukkan canje-canjen da ake samu cikin Qur'ani nata. To kai yanzu ka zama dan ula, yanzu ka shigo an fara yi da kai, ka saka kafa kawai irin ko yanzu nan wani ko. To wannan shine dan ula, ka ji kana ciki. Almutawassitu, na tsakiya kenan, shi kuma wanda ya shiga da kafa ta biyun ta fara shiga. Yace huwa tafarrada bi arba'i aw khamsi riwayat, shine wanda yake banta da sanin riwaya huɗu ko kuma riwaya guda biyar. To shi wannan yanzu shi ya zama tawassuli. Kamar a ce ka haddace, ka iya wa'ancan, ka haddace Qur'ani, kuma ka iya Hafsu, ka iya Warshu, ka iya Qalun, kila ka hada da Bazzi, ka hada da Qumbul, bai kenan. To yanzu kai mutawassili ne. Almuntahi, wanda kai ƙarshe, wa huwa alladhi araf min riwayati aktharuha wa ashharuha, shine wanda ya san mafi yawancin riwayat din, mafi yawancin su. Adal kalla ka san riwaya bakwai, ka san riwaya 10, ka san riwaya 14, to ka kai ƙarshe. Amma kuma kai ma har yanzu da sauranka, ka haɗa wancan uku ɗin na durra, sai ka haɗa 10 kenan, ka yi ƙira'a 10, riwaya 20. To amma yanzu dan girman Allah ya muki kai fa kaji wanda ma yanzu in ci an kai za a zuwa a ce za a yi tuhajjar, a ce yau hizo biyu aka so kawai a zo a jawo shi, bulcewa zai, wallahi ba yi muraja'a ba. Amma jin shi ya kai makarantar su ma malami ne ma yana ganin bai kai gare shi ba. Magana gaskiya, nan muna da matsala. To ka waje yanzu nan wurin, al-mubtadi'u shine wanda yake ya iya riwaya uku kuma ya haddace Qur'anin hadda ingantaccen ta, ba ma irin taka ba. Allah ya sauka. Menene shirin qari'i? Yace daga cikin shirin qari'i, kuma ka tsaka jaya nan wurin ma, daga cikin shirin qari'i hifzul Qur'ani kamilan, shine haddace Qur'ani gaba ɗaya. Al-ilmam bi ahkamit tajwid, kuma ya zama ƙwararre ga wani shi hukunce hukunce ilimin tajwidi. Al-iltizam bil huduri fi al-waqt al-mukhassis min qibal al-shaykh, lazimta halartar wurin ɗaukar darasi, ya zama ka riga malam, ba sai malam ya zo jira ka ba. Iltizam, ka lazimci haka nan cewa kana riga malam. Ikramil Ustaz wa tawqirihi Wa tabjili shine gidan malami. Na daga cikin sharuɗan ƙari'i ya zama ƙari'i tabbas ya samu waɗannan siffofin, ya siffantu da waɗannan siffofin, inda tabbas yana son a kira shi da wannan sunan alƙari'i, makarancin alƙur'ani kuma ingantacce. Yaya namu suke? Al-muqri, wanda ake cin muqri, wa huwa man alima alqira'ati ada'an wa rawaha mushafahatan wa ujiza lahu an yu'allima ghayruhu. Shi wanda ake ce ma muqri, shi kuma shine wanda ya san ilimin qira'at kuma ya san yadda zai koyar da su, kuma ya ruwaito a wannan mushafahatan daga malaman shi, ba daga diba littattafai ba, zauna ya ga malamin aka karantar da shi, ba koyi da kanka ba. Sannan kuma wa ujiza lahu, an ka bashi ijaza an yu'allima ghayruhu, cewa yanzu malamin da ya koyar da shi ya yadda da ya iya, ya maje ya koyar da wani. Wannan shine sharaɗin maƙuri'i, ya zamo haka. Malamai kuna ji? Wannan shine maƙuri'i. Daga cikin sharuɗan shi ya ce an yakuna musliman, aqilan, balighan, thiqatan, ma'munan, dabitan, khaliyan min asbabil fisqi wa musqidatil muru'a. To duk wa'annan ana iya samun su, amma inda wannan yake musqidatul muru'a, abin da ke zubar da mutunci, shi kuma nan wurin muke da matsala. Ba kowane makaranci ne mai karantarwa ba ke ƙoƙarin kiyaye kai ne daga abin da zai zubar mai da mutunci. Wai ka ɗauka ko sai an ganka tare da wata ɗaliba ka ɗauka ka zubar da mutuncinka? Wannan ai yayi muni. Kama zo bisa hanya kana ta ana malam assalamu alaikum, rake haka sha baka tsira tsocewa ba. Malam na ɗalibi na malam assalamu alaikum, ko mangoro haka sha ga ƙwarar suna bin hannunka. To duk wa'annan abubuwan masu zubar da mutunci ana son tabbas duk makaranci mai karantawa ya zama ya nisance su. Sannan kuma sai ya ce wala ya juzu lahu an yuqri'a illa mimma talaqahu an shaykhi ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan bai halatta gare shi ba ya karantar har sai ya tabbatar da abin da zai bayar abu ne wanda ya samu shi daga malamin shi zuwa ga Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine qari'i, shine kuma wannan shi kuma shine maqri'i. Dan uwa, yi makanka hisabi qabla an tuhasab. Abu na ƙarshe a ƙarƙashin wannan muqaddima ta mata wannan daura shine tarihin Imam Shatibi. Imam Shatibi sunan shi Al-Qasim bin Firru, ka ja madda sannan kai marahun shadda, bin Firru, akwai ha'un kuma can ƙarshe wanda zaka tsaya gare shi. Al-Qasim bin Firru shine ya ce bi kasr al-fa'i ba'daha ya'un ko musanna tahtiya sakina thumma ra'u mashratun madmuma ba'daha ha'un, wa ma'anahu bi lughati ajam al-Andalus al-hadid, shine firru ƙarfi. Ibn Khalaf bin Ahmad Abul Qasim, wannan bawan Allah magari tukewa ne wurin dukkan abin shi ɓangaren ilimin Qur'ani da kuma ɓangaren hadisi. Imam Shatibi ya keɓantu da wannan ɓangaren, ya san Qur'ani kuma ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da abun ban mamaki. Babban abun da zai baka mamaki da shi, abu na farko shine makaho ne. Wasu sun ce haka an ka haife shi, tun da ya taso makaho ya taso. Wasu kuma suka ce a'a, daga baya ne, amma yana ƙarami ya samu matsala ta makancewa. To kuma ya ne yana makahon yin nemi ilimin, kuma yana makahon yayi wannan littafiyar wadda gaba ɗaya ta game duniya. Daga ciki akwai wani abu wanda ake faɗi a kan shi, shine idan ya zo karantawa, na farko dai bai karantawa sai tare da alwala, bai zauna ya karanta sai ya yi alwala. Sannan idan ya zo ya zauna, ko da ke zuwa da mai isko ɗaliban, kamar can da kuka ji mun ce ɗalibi ya riga malamin shi, to ko da ke zuwa isko ɗaliban, abin da kawai zai cewa na farko ya karanta, haka ke cewa wanda ya zo farko ya karanta, dama haka kuma layin zai zuwa, yanda ka zo kai da ka zauna nan, sai na biyu, sai na uku, sai na huɗu, haka zai cewa. Wata rana yana shigowa sai ce na biyu ya fara karatu, ya ƙyale na farkon.
Sai kowa ya kalli wannan, wannan kalli wannan, wanda ya damuwa shi da aka tsallake. Sai ce to shi ya san dai abin da Imam Shatibi yake duk yazo yana cewa na farko ya fara, kuma ya san shi ne farko, amma kuma an kai kuma ce na biyu. Haka nan ne yana tunani, yana tunani, yana tunani, sai tuna a jiya fa ya kwanta da janaba, saurin ya zo ya samu karatu ya sa yayyo sammako ya zo nan gurin, imma cikin dare imma bayan sallar asuba. To sai tuna shine sai ja baya sai hita sai je yi wanka ya dawo. Yana dawowa sai kuma Imam Shafi'i sai ce na farko ya karanta. To wannan bayan daga cikin abin da tabbas malamai suke mai laƙabi da tabbas waliyyun min awliya illah, makaho ne. Sannan kuma ya yi ma littafin shi Shatibiya ya mai kirari da cewa tabbas duk wanda ya karanta shi sai ya amfana da shi. Duk karanta littafin Shatibiya to sai ka amfana. Kamar ka tambaye shi malam don me, sai ce saboda na yi ta ne khalisan lillah. Ya ce na tsarkake niyya ta sadda ne ta. Abinda ma ya sadda ya rubuta wannan baitocin sai ya sa dunkule cikin kwalba sai tura su jiha cikin gulbi. Ya ce Allah idan ka anshi wannan aikin wayannan takardun su dawo mani. Ruwa kuma suka ja kwalbat, sai can wani masunci ya cince ta kwalba, yana budewa sai yana hikar da takardar ya buɗa yana karantawa sai ka to gaskiya abin da ya sani babu wani malamin da ya sani mai irin wannan rubutun mai wannan gudunmuwar gaban shi Qur'ani in ba wani ba. Sai baro kawai sai so hannawar Imam Shafi'i sai ce na cince wasu takardu a cikin ruwa amma ina ganin ba na ko ba ne sai naka. Sai ce karanta in jiya. Sai fara bada'atu bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa mawila wa sannaitu sallallahu rabbi ala ar-ridha Muhammad al-muhda ila an-nas mursala wa itratihi thumma as-sahabatu thumma man talahum ala al-ihsan bil khair wabbala. Sai ce tsanan yana karantawa yana kuka. Shi masanci yana karatun wa'in gabatin shi kuma Imam Shafi'i yana kuka, kukan farin cikin cewa lalle tabbas Allah ya anshi wannan aikin nashi domin ga sun dawo mai ga hannun shi. Al-ikhlas sirrun najah. Kana son ka tsirga lamuran ka kai nasara, sanya ikhlas musamman ga hidima ta alqur'ani. Imam Shatibi kenan. Ana yana ga za kusan shahi uku akan tarihin shi wanda muna bayar shi ne a gurguje. Saboda haka littafin Shatibiya littafi ne wanda ya samu karɓo a duniyar Qur'ani, a duniyar musulunci, wanda ba ya magana aka yi akan wata ƙasa ba ko wata jiha ba ko wani gari ba ko wata unguwa ba. Ana masa ran da wahala a cikin unguwanni din baka samu in unguwa na da gida 10 ba, in dai ana zuwa islamiyya da wahala a ce ka rasa gidan da adda Shatibiya, yana da wahala. Kuma ka ji wani abin ikon Allah, wani wa'aji ta ɗaya kai, amma wallahi tallahi daɗin kawai in ya sa kasa ɗin mishari ne yana jin daɗin ta, yana rera ta ɗin nan sai yana jin daɗi, amma bai san abin da ake cewa ba. Wani ga mota zai sa ta ci gaba ta amma bai san abin da take karantarwa ba. Amma saboda Allah ya karɓi aikin, ta game anha'il alam, ta game duniya gaba ɗaya. To Allah ka ba mu ikon yin aiki don kai. Tana da sharhuwa da dama cikin za guda 12 waɗanda muka kawo sharhuwanta. Tana da sharhuwa fiye da sharhi 60 tsakanin wanda ya tsawaita bayani da ma wanda ya takaita bayani. Kuma wannan shi ne ƙarshen muƙaddimar wannan daurat, wadda insha Allah a yanzu za mu shiga cikin baitocin Shatibiya din kai tsaye in Allah subhanahu wata'ala ya yarda. Ga sunan nasu na kowa, amma sai a haƙuri na san baitocin za mu karanta wa kowa ma ya iya su. Za mu karanta kamar baiti 5.
Subscribe to my channel.
Kuma sai mu ci gaba da abin da ya sauka insha Allah.
Press this bell icon.
Malai yace bismillahir rahmanir rahim, khutbatul kitab. Malai yace bada'tu bismillahi fi an-nazmi awwala, tabaraka rahmanan rahiman wa mu'ila, wa sannaitu sallallahu rabbi ala ar-ridha muhammadan al-muhda ila an-nas mursala, wa itratihi thumma as-sahabatu thumma man تلاهم على الإحسان بالخير وبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجزم العلا، وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل العدا متحبلا. ما ليتي Bada'tu bi bismillahi fi nazmi awwalan. Awwalan, abu na farko, bada'atu bismillahi, na fara da sunan Allah, fi nazmi, a cikin wannan waƙar tawa. Tabaraka rahmanan rahiman wa mu'ila. Tabaraka, Ubangiji wanda albarkokinsa suka yawaita, rahmanan, mai rahama wacce ta gani kowa da kowa, da musulmi da kahiri da kowa ma, rahiman, mai kuma rahama, rahama har yanzu, amma wadda karatun wani gida aji an ce arrahmanu mai jin kai a duniya, arrahim mai keɓaɓɓen kyauta ko a gobe lahira. Shine rahiman, mai rahama wacce kawai ita wannan rahama ɗin ta keɓance kawai muminai ne. Don haka ƙarƙashin rahama wannan Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta yalwaci dukkan komai. Don haka kowa na iya samun rahamaniya ta Ubangiji a nan duniya, kahiri ne ko musulmi, mai nahiki ne, kowane iri ne. Wani lokaci ma wani yaka ce ma har ma nan ma duniya ma za ka isko ma arnan da kahiran ma sun ma yi musulman amfanuwa da rahama ta Ubangiji. Ba gaskiya ba ne. Wai shi abin da ka ɗauka cewa kuɗi da dukiya da aka ba su, ina ayyanka da an kai musulmi kadai, wallahi ya wadatar da kai. Rahiman kuma Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima, ga mu'minai kadai ce ita wannan take, wadda malamai suna cewa rahama guda 100 ce ko kace 99 ce ko ku kwara ɗaya ce ake cewa aka sauka mana a nan duniya, kowa ya lota da ita. 99 suna ga hannun Allah subhanahu wataala. Ya ce sai in malamai suke cewa sai in mu'mini sun zo sai ya haɗa su da wannan guda, sai ya haɗa su gaba ɗaya, sai ya miƙa masu su shiga aljanna. Allah ya sa mana cikin su. Wa mau'ila kuma Allah shi ne mafaka, maɓoya, duk inda ka je ka dawo gudan Allah ne mafaka take. To kamar dai nan wurin malam na so ya ce bismillahir rahmanir rahim, shine ya haɗe su bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwalan tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila, kamar ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ya ce wa sannaitu, abu na farko kenan. Ya ce abu kuma na biyu, sallallahu rabbi ala rida, Allah Ubangiji na kayi salati zuwa ga manzan Allah ar-rida, yardadde. Wane ne? Ya ce Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-muhda, wanda aka ba da shi kyauta ga mutane. Shi manzan Allah kyauta, shi ma da kai na ce ana rahmatun muhda, ni rahama ce kyauta, wallahi kyauta ce maka samu, wadda wasu annabawa sun maye burin, sun yi fatan ina ma a ce sun shigo cikinmu, ba su a turo su annaban ba, a ce masu suna matsayin mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kyauta ce maka samu. Ilan nasu, zuwa ga mutane, mursalan, abun aikowa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa itratihi, da ‘yan gidansa ko alayensa, summa sahaba, sannan da sahabbansa, summa man talahum, sannan wa'anda sun kai biyo masu, alal ihsani, da kyautatawa, bil khairi, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa, to su wurin alkhairi wubbala, su kamar ruwan sama suke masu zuba kawar da bakin ƙwarya. Fa in lam yusibha wabilun fatal, kalmar wubbala tana nufin ruwa masu zuba da yawa. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin yada alkhairi, to su bai ma ce wai kawabbal ba, wubbala tashbihul baligh, kaiwa ƙarshe kenan, su ruwan sama ne masu zuba kawar da bakin ƙwarya. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su fa ne kaji wa'annan ake samun wani ɗebabben albarka wanda bai san makoma ta ko ta uwaye ne ba, wai har ya ga masuka ga wayannan bayan Allah. Allah ka tsine masu albarka. Duk wanda yake ganin cewa akwai wata masuka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kar ka bashi da kwanciyar hankali duniya da lahira. Allah duk inda albarka take kakka bari ya kai gare ta, kakka bari ya kai gare shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abu na biyu. Ce wa sallaftu, abu kuma na uku, annal hamda, naci alhamdulillahi da'iman, ta har abada. Wa ma laysa mawdu'an bihi, duk abin da ba a fara da alhamdulillah ba, ajzamul ala, mai yankakken albarka ne. Al'ala ɗaukaka, duk yanda abu ya ɗaukaka ya sama, in dai babu cewa alhamdulillah gare shi, to abun nan albarka shi za ta yanki. To a nan gudun ina ganin mun san hadisai ne guda biyu ingantattu, kuma hadisi ɗaya ya ce duk aikin da aka fara ba da bismillah ba fa huwa aqta'u, Aw abtaru aw ajzam. Shi ma wannan kuma ya ce duk aikin da aka fara ba da alhamdulillah ba, shi ma wannan fa huwa aqta wa abtar aw ajzam. Hadisai ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za mu haɗa su su yi mana aiki gaba ɗaya? Malamai abin da suka ce, bismillah sallar zaka fara ibtida'an kenan. Alhamdulillah ita ma haka nan, tun daga tunanin kana son kai kaza, tunanin kaɗai da kai ya kamata ka ce alhamdulillah da Allah ya bani tunanin in yi kaza mai amfanar da ni kuma amfani al'umma. Har sadda kila yan rubutu ne, har sadda ka ɗauko biro ka fara alhamdulillah, na ma Allah godiya da ya same ni tunanin in yi kaza, kuma har ya bani damar yanzu hannun kawo wurin yin shi ba tare da zuciya da shi nan sun rinjaye ni ba. Sai kai ma Allah godiya akan haka nan, sai ya sanya mu wannan aikin naka albarka. Wannan shine kaɗan daga abin da malamai suka ce, kuma ina ganin a wannan baitin na huɗu, kasancewar lokaci ya riga a gare shi, za mu tsaya, sai kuma gobe in Allah subhanahu wataala ya kai mu. Abin da muka faɗi daidai tun daga farko har zuwa nan gurin, Allah ya sa mashi albarka ya kuma sa ya amfani mafi duniya wal akhirah. Kuskure kuma Allah ya shafe a cikin zukata da kuma ni kaina kuma gafarta mini. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.